Ɗan uwa rabin jiki, littafi na huɗu. Alhamdulillah, marubuciya Hauwa'u S. Zaria, wato Maman Usman. Marubuciyar littafin Aure Ibada, littafin Zina, labarin rayuwata. To yau ɗin ma ita ɗin ce ta sake nutsuwa ta kawo mana wannan ɗan takaitaccen labarin mai taken Ɗan uwa rabin jiki. Fatan mu ya isar da saƙon da muke buƙata ya isa. A littafi da ya gabata, wato littafi na uku, mun kwana ne a daidai inda da sauri ya goge hawayenta, sannan ya ce, ba na son na sake ganin hawaye a wannan kyakkyawan fuskar taki na zubowa. Ɗago fuskanta ya yi mata ke saɗe da rungume ta. Alhamdulillah. To duka duka za mu ci gaba a cikin littafi na huɗu. A madadin Maman Usman ne ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. A lokacin Najib ya shigo motar ɗin, amma duk da haka Nabil bai daina lallashin matarsa ba. Bayan an gama komai, Najib ya ja motar suka fara tafiya. A lokacin Najib ya shigo motar ɗin, ya fara jan mota aka fara tafiya tare da saukar musu da sakar musu wani irin cool music da ke tashi a hankali wadda yake tafiya yana ratsa su. Suna tafiya tamkar ba za su tafi. Motar su anti ne a gaba, anti da kanwar maman Kairar ne da yayan kuma maman Nabil ɗin. Sai su Kairar da suke tsakiya, na baya kuma su yaya Haidar ne da su Khadija da su Sagir da kuma Isham a ciki. Ba a tsaya ko ina ba sai Galadima, a nan ne su Kairar ɗin suke, gidan su Kairar yake kai. Gida ne mai ɗauke da falo da bedroom flat wadda ya sha kayan alatu, ba a cewa komai, abin dai sai dai wadda ya gani. Tafiya suke har suka iso, komai ya fito, kowa ya fito daga cikin mota banda su Kairat da Nabil. Anti da kanta ta zo ta buɗe motar ta kamo wa Kairat hannu ta fito da ita daga motar. Nabil da Najib ya buɗe masa shi ma ya fito. A ɓangaren su Khadija ko su ne a gaba, sai Nabil da Kairat a tsakiya, su anti suna baya. Anti da kanwar maman Kairat ɗin ne da kuma yayan maman Nabil ɗin waɗanda suka kasance suka kai su har ɗaki. Kairat da ya Nabil suka zauna a ƙasa, anti da kuma suka zauna a bakin kushin. Anti ta ce, to Nabil, ba zan ce da kai komai ba saboda duk abin da zan faɗa maka yaya ya riga ya faɗi. Allah Nabil, ga ƙanwarka nan, ko da wasa kada ka bari wani ya ji kanku, wani ya ji ku. Nabil ya ce, in Allah ya yarda inna. Ta dawo kan Kairat ta ce, to Kairat, ga yayanki nan. Ko da a ce bai zama mijinki ba, dole zaki ba shi matsayin shi na ɗan uwanki kuma yayanki, balle kuma Allah ya sa shi ne mijinki, abokin rayuwarki. Kairat, dan Allah ku haɗa kanku, kada ku bari bare ya ji kanku, kun ji ko? Kin dai fahimce ni ko? Kada ku bari wani ya ji kanku, kin ji ko? Kairat ta ce, na ji inna. Sannan anti ta ce, to mu za mu tafi gida. Duk suka miƙe tare da sallamar su. Da sauri Kairat ta rungume anti ta sa kuka. Da ƙyar anti ta ɓamɓare ta daga jikinta suka tafi da sauri. Lokacin da su ya Haidar suka suna falo, anti ta ƙariso da cewa, to sai ku tashi mu tafi ko a bar su su huta. Ɗaya bayan ɗaya suka fita, ya Nabil na jiran su su fita ya rufe gida. Nazib ne na ƙarshen fita a gefe guda, sun fita shi kaɗai ya rage, yana hakan ya sa shi ya koma kan kushin ya kwanta. Ya Nabil ya ce, Nazib, kai fa nake jira. Nazib ya ce, wa? Nabil ya yi shiru, ido kawai ya zuba masa. Nazib ya ce, ni ma fa yanzu ka san anan nake, dan haka kazan angwancin nan dai shi zan tsaya in ci kafin ma in tafi. Ya ƙarisa maganarsa ta miƙewa daga kan kushin da ya Haidar ya ji shiru ne ya sa shi ya juyo, yana dawowa ya same su suna haka. Ya Haidar ya ce, Nazib, tashi mu tafi da Allah. Nazib ya ce, kazan nan fa da yaya sayan nan shi zan tsaya na ci nema a nan a ci da ni. Dariya ya Haidar ya sannan ya ce, to tsohon ɗan iska, tashi mu tafi. Wannan kazan ya fi ƙarfin cinka. Ya ƙarisa maganarsa tare da jawo shi yana dukan shi akan dukan shi, amma dukan wasa suka fita ce ya rufe gidan shi sai da safe. Suna fita ya Nabil ya rufe gidan shi. Lokacin da ya koma ɗaki ya samu Kairat makale gefen gado tana riƙe da kanta, idanunta sun yi ja tamkar garwashin wuta aka zuba. Da sauri ya ƙarisa gunta ya ce, sista, lafiya, me ke faruwa? Shiru tai ta kasa magana. Ya ce, ko baki da lafiya ne? Kai kawai ta ɗaga masa. Da sauri ya taɓa jikinta ya ji zafi jau kuwa. Nan take miƙe ya koma ɗakin shi, magunguna ya haɗo mata da ruwan sha. Kairat ta sa a baki kawai ta biye da ruwa. Da ya ga haka ɗin kuma ɗakin shi ya koma ya ɗauko kayan allura sannan ya dawo. Bayan ya gama haɗawa, babu yadda bai yi da Kairat da kan akan ya tsaya ta tsaya mata allura ta ƙi.
Idan ya yi magana sai dai kawai ta miƙa masa hannu. Da ya ga haka ya ajiye alluran, ya je kinkimo ta da ƙarfi, ya kifa ta da ƙarfin tsiya, ya tankware ta, ya yage riganta, ya cire mata har fan ɗin sai da ya mata alluran. Ya ɗauko zai mata ne ta fara shure-shure da ƙafa. Ya ce, "Idan fa baki tsaya ba, kin san alluran nan zai karye a jikinki ko?" A lokacin kuwa ta tsaya, ko minti 10 ba a yi ba yana mata allura bacci ya ɗauke ta. Daga nan ya kwashe kaya koma gefe ya shiga ya wanka, ya fito a kusa da ita ya kwanta. Haka ma Nabila a gefen su. Bayan sallar isha'i aka shirya amarya zuwa gidan mijinta. Wannan kenan. Bayan babanta ya mata nasiha sosai, ya ce kada a bari kowa ya kwana a gidanta. Motar abokin shi, abokin Bash ɗin aka saka ta, ba tsaya ko ina ba sai AYA. A nan gidan da yake, gidansa yake, a nan kowa aka kai ta watsa, ya rage daga ango sai amarya. A cikin daren Bash ya ɗora daga inda ya tsaya, dama kuma tsohon gida ne. Motar ɗin haka suka watse. Daga nan fa ba a tsaya wani waye ba, babu wani batun ai sallah na nafila, godiya ga Ubangiji ko wani waye, kawai aka fara. Kairat bata tashi ba sai ƙarfe 3 na dare. Tana buɗe ido ta gaya Nabil kusa da ita, a guje ta sauka daga gadon. Ya buɗe ido ya ganta tare da cewar, "Lafiya ko sister?" Ɗaure mata fuska ya tare da cewar me ya ɗaure fuskanta ta ce, "Me ya kawo ka ɗaki na? Dan Allah ka tashi ka fita." Da sauri ya ce, "Na tafi ina kuma?" Kairat ta ce, "Ɗakin ka mana." A lokacin Nabil ya ce, "Sister, nan ɗin ma fa ɗaki na ne. Allah ki zo ki kwanta." Da sauri Kairat ta cewa, "Ni fa ba ruwana da irin wannan iskancin." Hannunsa yasa zai kamo ta, a guje ta nufi bakin ƙofa. Kafin ma ya isa ta buɗe ta fice falo, cikin labule ta shiga ta ɓoye. Ta shige cikin labulaye a falo ta ɓuya. Tana tafe ya Nabil na biye da ita daga gani. Yana gani ta shige labulaye ya tsaya ya shiru tare da mamakinta. Ya bi ta har gun, ya sa hannu ya jawo ta zuwa ɗaki. Tana shiga ya jawo mata ƙofa tare da cewar, "Sai da safe, Allah baki haƙuri." Shi ma ya shige ɗakin shi bai rufe ƙofa ba. Ita ko Kairat sai ta kasa samun sukuni, sai leƙensa take yi a tunaninta wai zai dawo ne. Bata kwanta ba sai da ta ji sallar asuba, sannan bacci ya ɗauke ta. Kawai ta tashi ta yi sallah sannan ta kwanta. Tana tunanin shigowar ya Nabil ɗakinta, da sauri ta miƙe gadon ɗin kawai ta zauna. Da safe ya shigo ya zauna kusa da ita yana riƙe da carbi a hannun sai ce, "Sister, ki tashi ki sallah." Kairat ta ce, "Na yi sallah ai." Ya ce, "Okay, kin tashi lafiya?" Bata amsa ba sai da ta sauka daga gadon sannan ta ce, "Ina kwana yaya?" "Lafiya ƙalau," ya Nabil ya amsa. Yayi girma ya shiru. Yau shi kenan, yau shi ne ake gaida shi a tsugunne. Lallai kan yau girma ya same shi. Ya amsa da cewa, "Lafiya lau. Ya jiki ƙanwata?" Kaira ta ce, "Jiki da sauƙi." Ya Nabila ce, "Sister, da gaske?" Kai kawai ta ɗaga masa sai ce, "To alhamdulillah." Duk suna yi ne amma Kairat dai san bata bari sun haɗa idanu da shi ba. Haka suka kasance. Da ya ga haka ya miƙe koma ɗakin shi. Yinin wannan ranar haka suka yi, ko da abinci ne ma tana gama ta kai dining table ta dawo kawai ya zo ya ci, bai ga Kairat ba ma. Lokacin da ya bi ta ɗaki, duk maganar da zai mata, duk maganar da yake haka take ba shi amsa, fuskanta a ƙasa, ta ƙi yadda su haɗa ido. Kawai shi ma abin da zai a daidai lokacin da ya gama komai, sai da ya idar da sallar isha da daddare ya watsa dukkanin abubuwan da zai yi, ya sa kayan baccin shi, ya sa turare, ya fita kicin ya nufa kai tsaye. Kazar nan da ya ɗauko haɗe da lemun kwali ya nufi ɗakin Kairat. Lokacin da ya zo kuwa ya wanka ya sallama ya shigo, tana ganin shi da sauri ta ɗauki hijabinta ta sa. Waye ga A'i Barau da hijabi? Allah sarki. Muna nan cikin littafi na huɗu, littafin ɗan uwa Rabin Jiki, wadda na sadaukar da shi ga ƴan uwa A'i Barau da jirgin leda. Allah sarki, kai alherin Allah ya kai ma waɗannan mutane. Ba dai abin da zan ce sai dai in ce wannan shafi da zan shiga sadaukarwa ne ga A'i Barau da jirgin leda. A daidai wannan lokacin da ta fito daga wanka da sallama ya shiga, tana ganin shi ta saurin sa hijabi. Ya Nabila ce, "Sister, wanka kika yi ne?" Kaira ta ce, "Eh." Ajiye mata filet ɗin hannun shi sannan ya ɗauko mata mayuka da turaruka ya miƙa mata. Komawa ɗakin shi ya ɗauko mata kayan bacci ya miƙa mata. Amsa ta yi ta ajiye a gefe. Tana gamawa ta shafa mai, ya ce, "Ki je ki alwala." Da sauri Kairat ta ce, "Na riga na yi sallah." Yaya Nabil ya ce, "Ina sane da hakan aiki, je dai ki abin da na ce." Komawa toilet ta ɗauro alwala ta fito, ta shi ma ya shiga ya nashi alwalan, sannan ya komo ɗakin shi ya ɗauko jallabiya ya sa. Yana dawowa ce, "Ki shimfiɗa mana dardoman sallah a nan, za mu yi sallah." Tana shimfiɗawa ta ɗauko zani ta ɗaura akan kayan baccin da ke jikinta.
Ya Nabil ne ya ja su sallah, suka yi raka'a biyu. Bayan sun idar ne ya ɗora hannunsa akan Kairat, ya ta kwararo musu addu'a. Sai da ya gama sannan ya ɗaga hannun shi daga kanta. Miƙewa ya cire rigarsa, ita ma ta cire hijabinta. Kairat kin cirewa ta yi ma da ta ga yana nan. Da ya ga haka bai sake mata magana ba, cire hijab, bai sake maganan ta cire hijabin ba. Tun da dai kazar da ya ɗauko ya zauna a kan darduma, lokacin tana zaune bata tashi ba. Ɗebo kazan nan ya fara ci, ita ko Kairat ko a jikinta. Gani haka ya sace, "Sister, mu ci naman mana." Kairat ta ce, "Na riga na ƙoshi ba." Ya Nabila ce, "Sister kenan, ki ce akwai daɗi sosai fa, kar ki ji kunyata." Kairat ta ce, "Na ƙoshi ne kawai." Bata sake magana ba, shi ma bai takura mata ba. Kawai gutsuro nama ya tura mata a baki, ya ɗebo lemo ya sa mata a baki. Ai da sauri ta kau da kai, hannunta ta sa ta kama ta amshi kaɗan ta sha, sannan ta ajiye tare da miƙewa. Shi ma miƙewa ya ja ta zuwa toilet, suka je suka wanke baki, sannan ya shiga ya cire mata hijabin nan, suka yi brush. Suna gamawa suka fito. Tuɓewa ya Nabil ya rage kayan jikin shi, daga shi sai short niga. Da sauri Kairat ta ce, "Me haka kuma yaya?" Bai tanka mata ba, sai ƙara matsowa kusa da ita. Tana ganin haka ta koma da baya da baya. Bai kai, "Me ne kake haka ne? Me zan gani ne haka yaya?" Nabil bai daina abin da yake ba, bai daina binta ba har ta kai ga bango. Hannu ya sa ya kwance zanin da ke ƙugunta, ya hurgar da shi gefe, ya fara shafe ta tamkar wani tsohon maye yake sunsunar ta. Ita ko Kairat sai faman buɗe masa hannu take yi. Nabil ya ce, "Sister, ke fa matata ce, me yasa kike haka?" Ta ce, "Ni wallahi ya abin da kake min ne ni bana so, Allah fa ya hana, me yasa kake hakan nan?" Tana magana kamar wanda kana abu kaman baka tsoron Allah. Sau nawa nake faɗa maka ne abun nan bai da kyau, bai da kyau, tun ba yau ba kake, Allah zai ƙona ka fa idan baka bari ba. Lokacin hankalin Nabil ya tashi, bai san ma tana surutun bai ce, "No sister, babu abin da Allah zai min in har a kanki ne." Ganin yadda bananan shi ya miƙe kamar zai fasa wando ne ya sa Kairat ta sa kuka tare da faɗin, "Na shiga uku, wallahi yaya Hajiya fa za ta min faɗa, ka bari." Ya Nabil ya ce, "No sister, Hajiya ba za ta miki komai ba." Yana magana tare da tuɓe mata kayan da ke jikinta baki ɗaya. Tana ganin haka ta sa masa wani uwar ihu. Da sauri Nabil ya sa hannu ya rufe mata baki. Nan take wani irin zufa ya fara fesowa Kairat kamar wadda ta yi wanka. Jikinta ya fara rawa baki ɗaya, ta fice daga hayyacinta. Duk yanayin da ta shiga bai sa Nabil ya ƙyale ta ba. Ƙoƙarin cire mata abin da ya rage jikinta yake, ta ƙara ƙanƙame shi jikinta a bango. A ƙarshen haka kuwa, a ƙarshen kayan dai, sai da Nabil ya riga ya cire mata komai, shi ma ya cire, daga shi sai short negansa kawai. Da sauri Kairat ta rufe ido tana kwalawa Hajiya kira, tana faɗin, "Dan Allah Hajiya, ki zo ki raba ni da yaya, wallahi ɗan iska ne, kashe ni zai yi." Duk juyin da Kairat take yi amma ina haka zalika ƙirjin, duk juyin da ƙirjin take yi haka kai duk juyin da take haka ƙirjin take yi. Shi kanshi bai san lokacin da ya fisgo Kairat zuwa gado ba, haɗe da jawo bargo ya rufe su. A ranar Hajiya ta sha kira daga bakin Kairat da Hajiya ta sha kira. Gashi Hajiya bata zo ba, ta koma kiran Abba. Da ta ga Abba shi ma bai zo ba, ta koma kiran kaka. Kaka a lahira, ita ma shiru ba amsa. Ya Nabil ya kasa controlling na kanshi, duk da Kairat ta ki tsayuwa balle ta bashi settling na komai, amma haka bai hana shi aiwatar da abin da ya niya ba. Da ƙarfin tsiya ya Nabil ya faso gari ya shigo. Wani ihu da Kairat ta sa daga lokacin ta ɗauke wuta har ya ƙare, bata san ma abin da yake ciki ba. Ya Nabil bai ƙyale ƙanwarsa ba sai da ya ji ya kai geji. Lokacin da ya ji shi ya yi tamson na ya sauka. Bayan ya sauka ne ya lura da Kairat ba ta motsi. Da sauri ya jawo tawul da ke gefe ya ɗaura, sannan ya shige toilet ya kawo ruwa yana sa mata, yana kwara mata kuwa wani ruwan nan yayin da ya bi jikinta. Wani doguwar ajiyar zuciya mai nauyi Kairat ta yi hankali ta buɗe idonta. Suna haɗa ido da Yanabil, da sauri ta rufe. Yanabil na ganin haka ya je kan fuskanta yana faɗin, "My sister, na gode, na gode sosai, I really love you." Hawaye kawai ke gangarowa daga fuskan Kairat. Komawa gefen gadon yayi ya kwanta, sai a lokacin yake ji kamar menene, sai ji kamar alamar ya kwanta akan wani abu. Da sauri ya miƙe yana dubawa, jini ya gani mala-mala akan gadon. Subhanallah, abin da ya ambata kenan. Hannunsa ya sa ya ja bargon. Da sauri Kairat ta riƙe jikinta duk a mace, babu wani motsin kirki da take yi, amma duk da haka bai hana ta riƙe bargon nan ba saboda inda take ciki. Ganin haka ya sa shi buɗewa, ta fara ta ƙara riƙewa da ƙarfi. A hankali ya ja ƙafanta domin ya gani jinin nan daga ina yake fitowa, daga jikinta ne. Lokacin sai da ya tausaya mata ba kaɗan kaɗan ba, tare da tambayar kanshi, "Why, why Nabil?"
Bai wani abu ba, da kanta da ƙarfi ya fisge bargon nan, ya ɗauke ta tsaf toilet, ya je ya haɗa ruwan zafi ya saka ta yana mata wanka. Duk da yake Kairat ba ta motsi sosai, amma ruwan zafin nan yana shiga gabanta, wani uban ihu da ta ƙara sawa tare da matsa kafanta tana faɗin, "Zafi, ka bari, zafi, don Allah ka bari." Cikin dabara ya Nabil ya ware mata kafanta. Haka zalika lokacin kuwa lokacin ne ya ga ɓarnan da ya aikata ba kaɗan ba. Yana gama wanke tawul ɗin ne ya ɗaura mata, sannan ya ɗauko ta zuwa bedroom. Kan kushin ya kwantar da ita, ya zo ya cire zanin gadon ne ya sa wani, sannan ya gyara wurin. Wardrobe ya buɗe, ya ɗauko wani bargo ya rufe ta da shi. Bayan ya yi komai ne toilet ya koma ya zuba su tare da jan ƙofan toilet ɗin. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa, ya ɗauko kayan aiki, ya dawo da allura ya mata aiki, inda bacci ya ɗauke ta. Yana ganin haka kuwa ya gama komai, duk abin da zai yi da kanshi ya gama komai na abin da ya kamata. Nabil bai fita ba sai da ya duk abin da zai ya ƙara mata tare da alluran rage gajiya da zazzaɓi da raɗaɗi da take ji. Kafin ya gama an kira sallah, sai da ya wanka sannan ya sallah. Yana idarwa ya kwanta kusa da ita. Nan take bacci shi ma ya ɗauke shi saboda gajiya. Ba su kai ga tashi ba sai 12 saura. Knocking ɗin da ake ne ya tada shi. Faran jallabiyan sai ya sa fita ya je buɗe ƙofa. Sumayya ya gani da Fa'iza. "Ku shigo mana." Falo suka tsaya. Bayan ya zauna duk suka duka suka gaida shi, da fara'a ya amsa tare da tambayar su su Hajiya. Da kanshi ya tashi ya ɗauko musu ruwa da suka sha sosai. Ya Nabil ya ce, "To gashi kun zo kuma ba mu girka komai ba, zuwan ku ne ma ya tashe mu daga bacci." Ganin azahar yayi ne yasa Nabil ya ce, "Yawa Sumayya, to ku shiga kicin, akwai ɗan abin da ya kamata, in ya so sai ku yi abin da ya kamata, akwai kaza da sauransu, ku ɗumama mana." Bayan su Sumayya sun shiga kicin ne ya Nabil ya je dubo Kaira da ya ga daidai lokacin ta tashi. Da sauri ya ƙara saƙon ta ce, "Sister, kin tashi ne? Ya jikin?" Banza ta yi da shi, sai faman yunƙurin miƙewa take, amma ta kasa saboda gabanta da take ji kamar za ta cire ta yardan azaban da take ji ta huta. Hannunsa ya sa domin taimaka mata, ko kallon fuskarsa ba ta yi ba. Dariya kawai ya yi tare da girgiza kai. Komawa Kairat ta yi ta kwanta tare da jan bargo ta rufe fuskanta. Zuwa gindin kunnen ta ya zo bakin daidai kunnen ta, sannan ya ce, "Sister, na miki laifi, to ki haƙuri, kin ji my sister?" Ya ƙarasa maganarsa tare da shafe fuskanta. Kairat na jin shi amma ko motsi ta ƙi. Da ya gaji da magana kawai ya fita ya ƙyale ta. Falo ya koma, lokacin Sumayya ta ƙare aikin da ya sata. Ta ce to ta ɗauko da juice da komai. Da kansu suka zauna kan kafet suka haɗa hannu suna ci tare. Suna gama ci misalin ƙarfe 3 ya Nabil ya ce, "To mu je na kai ku gida." Faiza ta ce, "To ya anti ina ne? Ina anti ne? Tunda muka zo ba mu ganta ba fa." Sai a lokacin Nabil ya ce, "La, tana ciki, ba ta da lafiya ne ba." Faiza ta ce, "To mu shiga mu ganta mana mu gaida ta." Da sauri Nabil ya ce, "Ku tafi kawai, saboda ta sha maganin hutu ne take buƙata yanzu. Idan na shiga zan faɗa mata." Da kanshi ya kai su har gida, bai shiga gidan ba ma, a bakin gate ya tsaya. Da yamma bayan Abba ya dawo ne yake tambayar su Kairat. Faiza ta ce, "Wallahi Abba, anti tana nan ba lafiya, ko fita ba ta yi. Mu ma da muka je ba mu maganta ba." Da sauri Abba ce, "Subhanallah." Wayar sai ya ɗauko kira Nabil. Bayan sun gaisa ne Abba ke tambayar abin da ya samu Kairat. Nabil ya ce, "Zazzaɓi ne, amma na bata magani." Abba ya ce, "To shikenan, ka gaishe min da ita, ni ma ina zuwa anjima in duba ta." Nabil ya ce, "To Abba za ta ji, mun gode." Suka yi sallama. Suna shiga cikin gida ya juya kan motarsa ya koma gida. Tun daga lokacin Kairat dai take nan ta ƙi ta daina sake wa Nabil fuska. Haka yasa ya komawa kwana a ɗakin shi, gaisuwa kaɗai ke haɗa su. Bayan kwana 2 ɗinkin da ya mata yana so ya kunce saboda kada zaren nan ya shige jikinta, amma ya rasa yadda zai yi mata magana. Haka yasa yanke shawarar sa mata maganin bacci a cikin juice. Sai da ya faki idonta sannan ya zuba mata lokacin da za ta ci abinci. Yana zumawa ya bar gun ɗin. Kafin ya dawo ta gaikace hatta baccinta ya ɗauke ta ma. Ɗaukar ta ya tsaf zuwa ɗaki akan gado inda ya mata komai, ya dube ta a hankali ya yanke igiyar. Bayan ya gama komai ya ƙare, Kairat da ta tashi saboda zafin da take ji. Washe gari bayan la'asar da asuba Abba, bayan la'asar Abba ya idar da sallah ne ya zo duba jikin ƴar shi. Hajiya ta raka shi. Lokacin Nabil na falo, ita kuma tana ɗaki. Da sallama suka shiga, Hajiya na gaba, Abba na baya. Yaya Nabil yana ganin su ya miƙe tare da sa jallabiyarsa sanye, ya je ya musu sannu da zuwa har ciki. Da sauri ya miƙe, ruwa ka musu da jus yana ajiyewa kuwa duka suka ya duka ya gaida su. Bayan sun gaisa ne Abba ya ce, "To ina matar naka take?" Nabil ya ce, "Tana ciki." Ya miƙe ya je ɗakin ta ya nufa, lokacin kuma tana jingine akan gado ne. Nabil ya shiga, muryarsa a raunane ce, "Sister, mu je falo, su Abba da Hajiya suna falo suna kiran ki." Da sauri ta ce, "Da gaske ne yaya?" Nabil ya ce, "Da gaske mana sister." Da sauri ta ja ta yi ta ja har ta kawo bakin gado, sannan ta miƙe. Daga ita sai dogon riga ne, kuma babu ko brazier a jikinta.
Ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata hijab ya sa mata. Suka fara tafiya, ba ta sauri, jan ƙafa take, haka ya sa kama hannunta suka tafi. Tana takun da take, duk takun da ta yi sai ta rintsa ido. Shi ko Nabil sai faman sauri yake yi mata. Sai da suka yi so falo ya sake hannunta. Dukan su duka suka yi suka gaida Abba. Bayan sun amsa ne suka ce, "Ya jiki?" Kaira ta ce, "Jiki da sauƙi." Abba ya ce, "Idan kin san jikinki bai miki sauƙi ba, ki yi magana fa." Da sauri ya Nabil ya ce, "Abba, ai zazzaɓi ne kuma ta samu allura da magunguna." Ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Suka amsa da amin. Hajiya kallon Kairat da ta yi kawai sau ɗaya da ta kalle ta, ta fahimci matsalan, ta riga ta gano kalar zazzaɓin da take, gashi kuma ta gagara zama da kyau. Kairat ta ce, "Abba, ina su ya Haidar?" Abba ya ce, "Suna waje." Hajiya ta ce wa Nabil, "Ka leƙa ka kira su mana." Yana kiran su ko suka shigo. Kairat ta ce, "Ya Haidar, ina ne?" "Lafiya lau ƙanwata, ya gida?" Shiru Kairat ta yi tana share hawaye. Abba ya ce wa Haidar, "To ka je ka buɗe mota, za ka ga abin da na zo da shi, sai ka ɗauko min tare da ke na ɗaya motar ɗin." Nan da nan Haidar ya dawo. Abba ce, "Kairat, wannan hoto ne na iyayenki, dama na ajiye miki ne, idan lokacin da Allah ya kawo aurenki sai na baki hoton." To wannan kenan. Ya Nabil ne ya amsa miƙa mata saboda ya san ba za ta iya tashi ba. Kairat ma ta fashe da kuka ba kaɗan ba. Abba ya ce, "Wannan kuma ki ne na mota da na baki shi kyauta, halak malak na mallaka miki." Duk mutan da suke gun sai godiya suke yi wa Abba. Ita ko Kairat kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kasa magana. Haka yasa ya Nabil ya rungume ta yana rarrashinta. Abba ya miƙe tare da cewar, "To mu za mu tafi." Duk suka miƙe suka fara fita. Kairat ta kasa tashi, ya Nabil ne ya kama ta ta miƙe. Hajiya na gani haka da sauri ta fita. Nabil yana riƙe da hannun Kairat tare da mata raɗa a kunne. Abin da ya ba wa ya Haidar kunya kenan, ya ɗauke fuskansa kawai. Har bakin gate suka raka su. Ganin Haidar ya yi kwana da mota, Kairat ta sake fashewa da kuka. Da sauri ya Nabil ya rungume ta, sai da su Abba suka wuce sannan ya ja ta zuwa ciki, inda ni kuma ni ma na ja tarkace na ce alhamdulillah. Bari dai in bar Maman Usman a nan ɓangaren ta yi sauran labarin. Kafin nan ne kuma zan tafi hutu rabin lokaci a cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki nake cewa a huta lafiya, sai mun dawo za mu ci gaba. Amma dai duka duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya kam. In mun dawo, kar ku manta, za mu tashi ne a babi na biyu. Huta lafiya. To alhamdulillah. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki. Littafi na huɗu, babi na biyu, wanda ya samu aiki daga Maman Usman HSZ Hauwa S Zaria. Babi na biyu kuwa, suna shiga Kaira ta ƙwace jikinta daga na ya Nabil falo, ta koma kusa da hoton iyayenta ta ci gaba da kuka. Nabil ya zauna kusa da ita yana rungume da ita, ce, "Don Allah sista, ki daina kuka haka, addu'a suke buƙata a gunki ba kuka ba, kuma kin san dai baki da lafiya sosai ko? To Allah, dan Allah ki bar wannan kukan, kada ciwon nan ya zo ya miki yawa, kin ji ko?" Ya Nabil yana magana tare da shafa bayanta a hankali. Da sauri Kaira ta miƙe ta barkun tare da ɗaukar hotonta. Jan kafan da take yi ne saboda yanayin da take ji, ta kasa tafiya, sai faman bin kushin take. Ganin haka yasa Nabil kawai amshi hoton nan ya riƙe hannunta. Kaira ta sake ƙwace hannunta ta ci gaba da bin bango har ɗaki. Murmushi kawai yayi. Yana shiga ɗakin, hoton ya ajiye mata gefen gado, ya sa hannu cikin aljihun shi ya ciro kin mota ya ce, "To gashi." Girgiza kai kawai ta ya ce, "Ban gane ba." Kaira ta ce, "Ka ajiye a gunka." Komawa ta yi ta yi kwanciyar ta. Da haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Duk yadda Nabil ya kai ga sha'awar Kairat, dole ya sa ransa haƙuri, saboda ko falo ba ta fita, kai ko abinci ne tana gamawa take komawa ɗaki, sai dai idan yana so su yi hira zai bi ta. Duk irin hiran da za su yi ba ta bari su haɗa ido da yayanta, ko da kallon ta yake da sauri take ɗauke fuska. Babu abin da yake wa Kairat yawo a zuciya sai abin da yayanta ya yi mata. Kullum da shi take kwana take tashi, shi yasa take ji kamar ta gudu ta bar masa gida, amma ba hali. A gefen guda kuwa in bashi dai ya samu abin da yake so a gun Nabila, shi yasa yanzu babu mai jin kansu. Ya yi mata kamar menene, ita ma kaɗai, ita ɗin kaɗai yake buƙata a zuciyarsa. Satin su Nabil 2 da aure, bayan magariba sai ya Nabil ya ce wa Kairat ta shirya su je gida su gaida Hajiya. Ta yi murna sosai har da tsalle, shi yasa ma ba da ɓata lokaci ba ta shirya suka fita. Sai da suka biya supermarket suka musu tsaraba. Suna shiga gida Kairat ta sulale ta rungume Hajiya har da daka tsallanta. Hajiya sai murna take yi. Har ɗaki ta gaida Abba, suka fito tare zuwa falo inda aka haɗu duka aka yi ta hira ana dariya.
Ya Nabil ya ce wa Haidar, "Ka je ka buɗe mota ta ka ɗan kwaso kayan da ke ciki." Kaya ne sosai. Hajiya da Abba sun yi godiya sosai tare da sa albarka. Fa'iza na nan a makale jikin Kairat ta ce, "Anti, idan za ku koma zan bi ku ko?" Da sauri Hajiya ta ce, "Tashi ki bi su ina. Waye za ki bi? Ba zai yiwu ba, ba yanzu ba. Wata ran za ki je, amma ba yanzu ba." Ya Nabil ya ce, "Ki bari idan kun samu hutu sai ki zo ki mana hutu ko?" Suna murna sosai har ƙarfe 10, sannan ya Nabil ya ce, "Abba, za mu tafi gida. Dama mun zo mu gaishe ku ne." Kairat na jin haka ta miƙe ta yi ɗakin Hajiya. Ganin haka ya sa Hajiya ta bi ta da sauri har ma da haɗa kai da gwiwa tana kuka. Hajiya ta dafa Kairat ta ce, "Haba Kairat, lafiya? Me ya faru da har zaki yi kuka kuma? Wani abin ya yi miki ko kuma menene?" Kairat ta ce, "A'a." Hajiya ta ce, "To me matsalar ɗin?" Kairat ta ce, "Ni ba zan koma ba, ni a nan zan zauna kawai." Da sauri Hajiya ta ce, "Ki rufa min asiri Kairat, me ya faru? Akwai abin da yake miki ne?" Kairat ta ce, "Hajiya, wallahi yaya ɗan iska ne fa." Da sauri Hajiya ta rufe wa Kairat baki ta ce, "Kai kai kai Kairat, ba na son jin wannan magana. Yanzu na fahimta laifina ne da ban sanar da ke ba. Yayanki ba ɗan iska ba ne, kuma ba iskanci yake miki ba. Yana da kyau na fahimtar da ke, kuma wannan laifin iyaye ne da ba su fahimtarwa. Abin da ya miki shine daidai, saboda ya riga ya aure ki. Inda bai aure ki ba, ko a hanya ba zan bari ma ku haɗa hanya da shi ba. Don haka ina so ki yi haƙuri, abin da ya miki shine daidai. Kin ji?" Kairat ta ce, "Shikenan Hajiya. To bayan haka akwai abin da ya miki ne?" "A'a." "To shikenan. Ko a nan yan iska, ko a nan ya isa ki bambanta hakan. Na haka kar ki ƙara ce ɗan iska, kin ji? Ki daina damuwa, bana so." Kairat ta yi shiru tana kallon Hajiya ta ce, "Shikenan, kin ga sanadiyar wannan abin babban lada za ki samu, sai ki ga har aljanna ma kin samu. Kin ji ko?" Hajiya ta ce, "Shikenan, ki yi haƙuri." Kairat dai shiru tai tana sauraron ta tana kallon ta, ta ce, "Kin ga iyayenki? Sanadiyar wani abu za ki samu aljanna, su ma sai ki ga har ya shafe su. Amma idan kika yi haka, in kika ki, to Allah zai tsine miki, mala'iku za su tsine miki. Duk wani abin da Allah ya halitta a duniyan nan, to fushi zai kasance yana yi da ke har ya tsine miki. Ki bar ganin su ma sun mutu, to ba za su taɓa jin daɗi ba. Don haka Nabil mijinki ne, za ku yi abin da duk kuka ga dama, Allah ya yarda muku, kuma lada ma za ku samu in kuka yi hakan ne. Don haka kar ki yi wani abu, ki nutsu, kin ji?" Daga nan Hajiya ta ci gaba da yi mata bayanan da suka kamata akan aure da sauransu. Jin shirun da ya yawa ne ya sa Nabil ya bi ta, yana shiga ga Kairat na share hawaye. Da sauri ya ce, "Mene kuma? Da Allah ki taso mu tafi." Ya mata magana cikin tsawa tare da canza mata ido tamkar ba Nabil da ta sani mai rarrashinta ba. Haka ya sa Kairat miƙewa da sauri, tana gaba yana biye da ita, suka sallami Abba, Hajiya da Hajiya Siya Haidar suka musu rakiya bakin mota, sai da suka wuce suka dawo ciki. A hanya ne ya Nabil yake tambaya Kairat me ta ce wa Hajiya. Kairat ta ce babu komai. Kyale ta kawai yayi, ƙyale abin kawai da ta ma ta faɗa. Bayan fitar su Kairat ne Hajiya ke tuno da maganar Kairat da ta yi, wai da ta ce ɗan iska ne. Dariya ya kama ta tare da mamakin Kairat, ko kunya bata ji ba take iya faɗa mata abin da Nabil ya mata. Su Kairat suna shiga gida, kowa ya ɗakin shi. Kairat na tuɓewa wanka ta shiga, bayan ta gama ne kawai ta yi kwalliyarta cikin kayan baccinta tare da fesa turarukanta. A bakin gado ta zauna tagumi ta yi hannu bibbiyu, maganar Hajiya ne ke mata yawo a rai. Har yayanta ya shigo bata sani ba, ji kawai ta yi an shafa mata bayanta. Da sauri ta ɗaga ta gan shi, kawai ya sa ta yi saurin cewa, "Yaushe ka shigo yaya?" Ganin yadda take magana jiki a sanye ne ce, "Sister, ya na ganki haka, baki da lafiya ne?" Ta ce, "Babu komai yaya." Ya matso kusa da ita ya ɗauki hannu ya ɗora a kan nata, yana shafa bayanta da ɗayan hannu alamar rarrashi, sannan ya ce, "Sister, tunanin me kike?" "Babu komai yaya." Ganin haka ya sa Nabil ya ƙara shigewa jikinta yana cewa, "Sister, me yasa kike sa wa kanki damuwa ne akan abin da ya riga ya zama tilas a kanki? Dubi yadda fuskanki duk ya saboda tunani. Haba sister, abin da bai wuce minti ba, ‘yan mintuna ba mutum ya yi abin da zai yi ya gama, shikenan." Hawaye kawai yake zubowa Kairat. Da sauri Nabil ya ɗago fuskanta ya ce, "Sister, me abin kuka? Ki shiru don Allah. Har yanzu akwai ciwo ne?" Kai kawai ta ɗaga masa alamar eh. Da sauri ya ce, "Haba sister, ban san ki da ƙarya ba, yau fa sati 2 fa, shi yasa ne ma ban sake ba, na bari sai kin warke. Ki dai faɗa mini kawai in dai wani abun ne in sani, amma ban da wannan." Kairat kuka kawai ne yake so ci ƙarfinta, ta ce, "Da zafi ne yaya, zafi."
Murmushi kawai ya yi sannan ya ce, "Sister kenan, ke ce kika ƙi nutsuwa da kyau, shi yasa har kika ji zafi. Amma da kin nutsu da kyau ba za ki ji zafin da kika jin nan ba." Ganin kukan da take ne yasa ya jawo ta jikin shi yana lallashin ta, irin gume ta tsabe ce, "Is okay, idan har kika nutsu kika tsaya ba za ki ji zafin nan ba, kin ji?" Shiru ta tana kwance a ƙirjin shi. Ya cire ta daga ƙirjin shi ya miƙe ya fara kwance rigar baccin da ke jikin shi. Kairat na ganin haka jikinta ya fara rawa kamar mai jin sanyi. Nabil da ya lura da haka sai ya sa bari da safe ya kashe wuta, wai sai da ya kashe wuta tukunna sai ya tuɓe. Cikin dabara yake tuɓe ta sai da suka zama gaba ɗaya ya tuɓe suka kwanta. Ya ce, "Kwanta matata, ba za ki ji zafi ba kamar yadda kika ji wancan, sai dai ma ki ji daɗi, amma sai kin tsaya kin nutsu da kyau za ki ji ko?" Kairat na jin Nabil ya haye kanta ta sa sabon kuka, a hankali yake tafiyar da ita. Kairat tana kankame shi da ƙarfi haka ta riƙe shi gam. Ya Nabil yana zuwa ya ce, "Yauwa sister, ki riƙe ni da kyau kuma ki nutsu." Jin kukan da take ne yasa ya ce, "Haba sister, kamar ban taɓa ba, dan Allah ki nutsu ki daure." Ce, "Yaya, na gaji, na gaji." "Ki haƙuri, ki haƙuri, ni ma kaɗan zan yi." Shiru Kairat ta yi, hawa yake bin fuskanta. A wannan dare dai Nabil ba zai iya misaltawa ko fasalta adadin yadda ya ji shi ba. Yana sauka ɗauko tawul ya shige toilet ya wanka, bai fito ba sai da ya haɗa mata ruwan wanka sannan ya fito. Lokacin Kairat na kwance rufe da bargo. Nabil ya zo ya ce, "Sister, tashi mu je ki wanka ko?" Tawul ya ɗauko tare da ɗaura mata, ya riƙe hannunta suka wuce. Ta ce a'a, hannu kawai ta miƙa masa alamar ya miƙa mata. Yana miƙa mata ta amsa ta ɗaura a bargon, sai da ta ɗaura sannan ta ce tare da miƙewa. Ganin yadda take ɓata fuska ne bai tsaya tambayar ta ba, ya ɗauke ta tsaf zuwa toilet ɗin ya ajiye ta, zai cire mata tawul ɗin da sauri ta ce, "Dan Allah ka bari mana." Ya koma gefe yana kallon Kairat ta ce, "To ka fita mana." Ya fita bakin ƙofa ya tsaya yana jiran ta ta gama ta da fito. Da sauri ya Nabil ya zo ya rungume ta ta baya yana mai mata raɗa a kunne har da cewa, "Sister, na gode da kika shayar da ni zumarki, Allah ya miki albarka. Gaskiya sister, Abba na sona." Kaira ta ce, "Kamar yaya?" Nabil ya ce, "Da ya haɗa ni aure da ke mana, irin wannan girma haka, ganima da na samu haka." Kaira ta yi dariya tare da cewar, "Yaya kenan." Duk maganar da Nabil ke yi hannun shi na kan kirjinta yana wasa da su har suka je bakin gado sannan Nabil ya ce, "Sister, ina zuwa." Yana fita ɗakin sa ya koma, wani katuwar waya ya ɗauko ya dawo inda ya barta. A nan ya same ta, ya duka tare da ɗauko wayar. "Sister, did you love it?" Kaira ta ce, "Yes, I love it and I love you." Tana magana tare da rufe fuskanta saboda kunya. Nabil ya ce, "Really?" Kai kawai ta ɗaga masa ba tare da ta buɗe fuska ba. Nabil ya ce, "You are the only one. You are the only that make me happy." A guje Kairat ta haye gado tare da jan bargo ta rufe fuskanta, shi ma ya Nabil ɗin kawai biyu ta suka kwanta. Wannan dare dai kan babu wanda zai iya bayanin yadda suka kasance. Da haka rayuwar Kairat da yayanta ya fara sauyawa cikin matuƙar so da ƙaunar juna. Nabil baya so ya ga abin da zai ɓata wa Kairat rai ko da wasa. Ita ma haka tana matuƙar tsantsar kula da abin da zai ɓata wa yayanta rai. Suka ci gaba da rayuwa. Bayan wata 2 da faruwar haka, komai ya sauya. A cikin wata 2 na abubuwa da dama sun faru. Nabil ya dawo daga gun aiki, ya fi minti 30 da dawowa. Ya kai minti 30 yana knocking ba a buɗe ba. Ya kira sister har ya gaji. Wayan da ya fara kira ya kai miss call 20 ya yi mata shiru. Hankalin shi ya tashi saboda bata taba masa haka ba. Yawancin lokuta tana jin shigowar motar shi za ta buɗe masa ƙofa, amma dai yau shiru. Ga uban karan home theater da ya cika gida, wadda ko a falo ba lallai ka ji maganar wadda yake waje ba. Ya zaga ya leƙa ta kicin ko tana ciki. Da sauri ya ƙarisa gun hayaƙin da ke fitowa kicin ke tashi. Komawa ya a guje ya juya ya nufi yana faɗin, "No sister, please open the door, please my sister, open the door." To fa lallai kam yau ake yin ta. To me kuke tunanin zai faru ne? Ni ma ban sani ba. Kama dai menene, mu je zuwa kawai a cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na huɗu, babi na biyu, domin jin yadda zai kaya. Me ke shirin faruwa? Amsar na nan a littafi na huɗu, babi na biyu. Babi na biyu cikin littafi na huɗu dai muke har yanzu. Ai a guje Nabil ya juya tare da faɗin, "Sister, open the door, please open the door." Da ƙarfi ya je ya tokari ƙofar yana kiran sister, amma shiru take.
A take ya tuno kamar yadda yana da extra key a mota, ya je ya buɗe, ya ɗauko key, ya dawo ya sa key ya buɗe ƙofa. Kai tsaye kicin ya nufa da gudu kamar zai kifa a ƙasa. Yana isa ya ga kicin ɗin a rufe, hayaƙin da ke fitowa ne kawai ta samar ƙofan. Iya ƙarfin shi ya tokari ƙofan tare da cewar, "No, sister." Ƙofa na buɗuwa kai tsaye shiga. Gas ya gani ya kama da wuta kamar bai kuma bai ga sister a ciki ba. Da sauri ya kashe gas ɗin nan da duk abin da ke kicin, ya duba babu ita. Ɗakin ta ya nufa, gado empty, babu kowa. Ya leƙa, bata nan anan. Da sauri kawai ya shiga ɗakin shi, babu inda bai duba ba, babu ita. Ya dawo ɗakin ta, babu ita. Ɗakin shi babu. Daga nan ya fara neman ta kamar mahaukaci, duk ɗakunan gidan babu inda bai duba ba, bai ganta ba. Kan Nabil ya ɗaure sosai, ya rasa yadda zai, kamar zai kira gida ya sanar da su abin da ke faruwa. Wata zuciya ta ce, "Ina da wani ido zaka kalli Abba ka ce Kairat ta ɓata?" Wani zuciya ta ce, "Ka koma ciki ka sake dubawa." Ya juya ya koma duk ɗakunan, sai da ya duba har da katifa sai da ya ɗaga, shiru. A hankali yake tafiya, duk jikin shi ya mutu. Ɗaya ɗakin ya shiga, yana shiga zai shiga kawai ya tuntuɓe da abu. Juyawar da zai yi ganta kwance a ƙasa bayan three seater. Da sauri ya duka yana kiran sunanta tare da bubbuga ta, amma ina, babu alamar komai, shiru. Ya ɗago ta rungume ta jikin shi yana faɗin, "Sister, lafiya? Me ya same ki?" Shiru, idon ta a rufe, jikinta ya yi sanyi sosai saboda ta kwanta a kan tile nan. Yadda Nabil yake gani haka yake jijjiga ta. Yayin da ya ji wani yanayi, sai da ya kai har bango ya je ya ɗauko ruwa ya sa mata. Yana dawowa kuwa, kafin ya dawo ta koma ƙasa ta kwanta ta ci gaba da bacci. Ruwan da Nabil ya ɗiba yana wanke mata fuska ne tare da kiran sunanta yana jijjiga ta. Lokacin Kairat ta buɗe ido, Nabil ya ce, "Sister." Ta ce, Kamo fuskanta yana jijjigawa, sam ta kasa buɗe ido. Ganin haka yasa ya ɗaga ta tsaye, cire hannu daga jikinta. Ta yanke jiki za ta faɗi. Da sauri ya riko ta, ya kamo ta, ya sake janta kai tsaye ɗaki ya kai ta kan gado ya kwantar da ita, kawai sai aikin bacci. Ganin yadda ta kwanta akan hannunta ya sa ya gyara mata kwanciya. Bakin gado ya zauna tare da zuba mata idanu, tunani kala-kala yake yi tare da mamaki. Da alama ko wanka ba ta yi ba, saboda tun da rigar baccin da ta sa da safe da ta tashi har yanzu shine a jikinta. A zuciyarsa yake faɗin, "Allah ya sa dai ba lafiya ba, ba wani abu ne ya same ta ba." Miƙewa ya zuwa kicin. Tukunyar da ta ɗora sanwar safen nan taliya ce da ta ɗora, amma gaba ɗaya ya ƙone kurmus, ba alamar shinkafa ko taliyar ɗin. Tukunyar da kanta ta yi baƙi baƙi kirin. Ruwa ya ɗeba ya zuba a tukunyar, ya fito tare da jawo ƙofa. Tun da ya kai Kairat ɗaki take bacci har magariba da isha. Haka ya ga ita da ita yana riƙe da ita, ya riƙe mata hannu zuwa toilet ya mata wanka, ya dawo ko za ta ji ƙarfin jiki, ya mata alwala, ta koma tana nan a wurin inda ya mata komai. Da ita bedroom, bakin gado zaunar da ita, ya buɗe wardrobe ya ɗauko jallabiyar ta ya saka mata tare da hijabi, ya jawo ta kan sallaya inda ya rage mata kaɗan ta faɗi. Ganin haka yasa ya zaunar da ita kawai. A zaune ta yi sallah, tana idarwa ta bi kafet ta kwanta. Ɗaukar ta tsabe ya dawo da ita gado, cire mata hijabin nan ta kasance sai rigar kawai ya rufe ta da shi. Toilet ya shiga ya wanka tare da ɗauro alwala, ya zo cikin bargon nan shi ma. Har Nabil ya biya buƙatarsa, dama a matsayi ke biya buƙatarsa da Kairat duk bata sani ba saboda bacci. Daga ƙarshe kuma haƙura ya ƙyale ta, saboda shi kanshi baya jin daɗin haka, saboda shi kaɗai yake kiɗan shi da rawan shi, ya riga ya saba suna yi tare. Ya ƙyale ta saboda wani mugun tsoro da ya fara kama shi, tunani yake yi ko dai wani abin ta sha. Asuban farko ya tashi farko, yunwa ne mugunta da ita, ta zauna ba komai a jikinta. Haka yasa ta ja bargo ta rufe jikinta. Kamar a mafarki Nabil ya ji an ja bargo wanda ya rufe jiki. Da sauri ya buɗe ido, Kairat da ya gani zaune tana ƙara jan bargo. Ce, "Sister, me haka?" Shiru ta yi, ta ci gaba da jawo bargo, gashi ta bar shi babu komai. Da sauri ya ɗauki tawul ya rufe jikin shi. Daka mata tsawa ya yi tare da faɗin, "Ba da ke nake ba ne, ko baki ganin abin da kika yi ne?" Shiru ta ta tsare shi da ido. Nabil ya ce, "Dan Allah kwanta." Kaira ta ce, "Yunwa nake ji." Jan bargo ya rufe jikin shi, ya cire tawul ɗin nan sannan na jikin shi ya bata. Tana ɗaura ta miƙe, kicin ta nufa kai tsaye, ta haɗa ti kawai nan ta tsaya ta sha, ta koma ɗaki ta ya shiga wanka. Tunda Kairat ta tashi, Nabil ya ƙare mata kallo, ya ga fuskan nan abubuwa da dama wadda akan shi yake tambayar kanshi, lafiya, me ya same ta, ko dai bacci ne da ko dai ciwon bacci ne da ita?
Tana gamawa kawai alwala, sannan ta fito, kwalliya ta yi a doguwar riga na shadda, ta shimfiɗa sallaya, ta yi raka'atayn alfajiri, sannan ta bada farani. Nabil da ya ji shiru, da sauri ya je kicin, ya bai ganta ba. A nan ya sa zuwa ɗakin ta, ganin ta akan sallah ya koma nashi ɗakin ya wanka ya sallah. Tana idarwa ɗakin Nabil ta nufa, tana shiga ta same shi kan sallah yana lazumi. A gado ta kwanta, kafafunta na ƙasa. Kwanciyar ta ke da wuya bacci ya sake ɗaukar ta. Nabil ya gama komai, Kairat bata ma sani ba saboda bacci. Shirun da ya ji yawa ne sa shi ya leƙa ga bacci take kawai. Bai waiwaye ta bai cire mata hijabi, ya gyara mata kwanciyarta, sannan ya dawo ya fuskance ta yana mata magana a kunne, ya sa cewa, "Sister, ki tashi mana, baki gajiya da bacci ne?" Murmushi kawai Kairat ta buɗe ido tare da cewar, "Yana ina kwana?" Rungumar ta yace, "Lafiya lau ƙanwata, ya gajiyar bacci?" Murmushi ta yi tare da limshe idanunta. Nabila ce, "Sister, yunwa nake ji, ki tashi ki haɗa mana breakfast ko da tea ne don Allah." Miƙewa ta yi ba tare da ɓata lokaci ba, ta nufi hanyar kicin, tana tafiya tana layi kamar wanda ta sha ƙwaya. Tana shiga ta ɗauki kofi ta haɗa madara, Milo da komai. Inda ta gama komai ta sa masa Lipton, ta ji empty, haka ya sa ta kunna ruwa na gas ta haɗa da sauri. Koma gefe kawai ta tsaya, tsayuwanta kawai ta fara gyangyaɗe. Ganin bacci na son ya ci ƙarfinta ne ta duka ta ɗan jinginu, ai kuwa bacci ne ya ɗauke ta sosai. Madaran nan da Milon nan suka da ke sun dake saboda bacci nan kawai ya zubo jikinta. Ya Nabil da ya ji shiru bai ga Kairat ta da ba, yana zuwa kawai inda ya ganta ya isa kicin nan inda Kairat ta samu ta ma ƙone har tukunya da ta ɗora. Ya yi jajir saboda haka da sauri ya ɗauki tukunyar ya hurgi da shi ya kashe gas ɗin nan. Juyan da zai sai ya hango ta jingine tana bacci, ga madara nan wadda ya zubo a jikinta duk ya ɓata mata jiki. Haushi bai san lokacin da ya ɗauke ta da mari ba. A birkice ta sa ihu tare da miƙewa ta nufi kicin ɗin tana kuka kawai ta fice da sauri ta kan gado ta hau ta ci gaba da kukanta. Ai tana kukan kuwa wani baccin ya ƙara kwashe ta. Nabila ya sake biyo ta yana faman faɗa, bai san lokacin da duk abin da yake a banza bane saboda wadda yake dan itan bata san yana yi ba. Juyan da zai yi ga bacci ma take ya ma rasa ya zai zauna bakin gado ya uban tagumi na ya fara tunani ta ina zai fara. Irin wannan rana haka yi shi yana tunani gwanda kawai ɗauko ma menene ko ciwon bacci ne ya same ta. Miƙewa ya je ɗauko kayan aikin shi. Gwajin farko da zai yi mata sai ya ga kawai ai tana da ƙaramin ciki ne na tsawon sati 6. Bai yadda ba da ya ƙara gwaji, sai da ya gwaji sau uku inda ya tabbatar da gaske dai ciki ne da ita. Wani tsalle ya yi tare da kabbara ya juye yana godiya ga Ubangijin sarkin sarakai. Inin wannan ranar bai je aiki ba, haka ya haye gado ya kwanta kusa da ita yana rungume da ita tsab a jikin shi. Tun bayan sati 2 da bikin su Nabila da Bash, gaba ɗaya sai ya canza mata. Tun safe in ya fita sai ƙarfe 12 yake dawowa. Idan har ta yi magana sai dai ce zaman shi take ko shi yake zamanta. Ranar da suke da night club kuwa to sai dai asuba zai dawo, wani lokacin kwana ma yake yi. Haka zalika gida ya kasance mata. Wani lokaci kan ma yanzu da yake abin ya yi tsanani zai dawo mata a buge ne saboda ya kora muguwar. Bayan kwana 2 Nabil ya je gidan su Hajiya ita da Haidar. Hajiya kai ta je gidan su Nabil. Haidar yana cin abinci sun gaisa ne yake ce ya bismillah. Ya amshi cokalin nan ya ci gaba da ci. Suna ci suna hira, abincin da ya rage kaɗan ne. Nabil ya ce kai ka je ka ƙaro mana abincin nan gaskiya. Ganin haka yasa Hajiya ce amma dai ba daga gida kake ba? Nabil ya ce daga gida nake mana. Hajiya ta ce to me ya hana ka cin abinci kafin ka fito? Haka kawai zaka zo kana cinye mana abinci. Ya Nabil ce Hajiya, sista ba ta da lafiya wallahi shi yasa. Ta ce subhanallah, to me ya same ta? Nabil yana magana tare da shafuka ya ce Hajiya ciki ne da ita shine ga yawan baccin da take yi, wallahi Hajiya ba ta da aiki sai bacci bacci bacci. Daga nan ya faɗa wa Hajiya yadda yake fama, yana magana tare da cewa Hajiya kwana biyun nan tana haɗa min zafi, bacci ne kawai. Hajiya yanzu yanzu haka ma da na ganki idan zan fita sai dai in rufe kicin da kin kada ta je ta kunna wuta a gida, don ranan ma wahalan da na sha ba kaɗan ba. Dariya Haidar ya sosai, ita ko Hajiya tun da ya fara magana kunya ya kama ta, shi kuma ko a jikin shi. Ya Nabila ce dan Allah Hajiya a samo yar aiki, ba na son yarinya, na fi son babbar da za ta kula da ita, ba za ta haɗa min zafin kai ba, kuma ba na son ta rena ni ko ta rena min matata, gaskiya ba zan ɗauka ba. Wanka kawai da shara za ta yi banda abinci, kuma kafin na dawo nake so ta yi aiki ta bar min gidana, kuma aikinta kenan wanke-wanke da shara banda abinci, tana gama ta bar min, nawa za a biya ta in za ta iya? Hajiya ta ce to bari zan yi magana da matan mai gadin gidan nan, Allah dai ya sa ko za ta iya. Alhaji Isa maƙwabcin su Abba ne, kuma ana mutunci da juna sosai. Suna haka suka yi sallama. Nabila ce, "Sister, ita kaɗai ce a gida ba. Shikenan, ni zan koma." Takaitacce kenan. Har yanzu dai daga cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na huɗu, babi na biyu. Alhamdulillah. Shi ma babi na biyun duka duka anan na kawo ƙarshen shi, sai dai mu je zuwa babi na uku, kuma babi na ƙarshe cikin littafi na huɗu. Ai sauraro lafiya cikin babi na uku kuma na ƙarshen. Gashi da yadda labarin mu yanzu. Kai radde kuma da na bacci ta haɗu. Haka yake zuwa wa mata da laulayi kala kala. Wata yawo ne, wata ƙamshin ne ba ta so, wata waye ba ta so, wata kuma ga abin da take so, yayin da wata wari take buƙata. Kai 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 kai. Kowa da dai yanayin da zai zo masa. Don haka nake cewa mu je zuwa babi na ukun don mu ga ya zai kasance a ɗan sauran. Wannan kenan. Nabil yana barin gida ya dawo nasa gidan. A gefe guda Kairat ta tashi daga bacci. Wanka ya zauna a bakin gadon bakin komai ya zo samu tana wanka, ita ma ya jira ta ta fito. Bata kai minti 5 ba da bai kai minti 5 ba da zama ta fito daga wanka ɗaure da tawul. Cinyar ta nan yana na a buɗe. A guje zo ta zo ta rungume shi tare da faɗin, "Yayana, yaushe ka dawo?" Ya Nabil ya ce, "Sister, ban daɗe da shigowa ba. Na zo na samu kina bacci, na shiga wanka kuma kan na zo sai na samu kina wanka ke ma." Kai kawai ta ɗaga masa. Hannunsa ya sa ya shafa cikin ta. Kaira ta ce, "Me hakan kuma, yaya?" Ya ce, "Ajiya ta nake taɓawa." Da sauri ta ce, "Ajiyar ka kuma? A ina ajiyar take?" Gida ya ɗaga mata tare da nuna mata cikin ta. Kaira ta ce, "Ban gane ba, yaya." Nabil ya ce, "Sister, akwai baby na a nan cikin ɗin." Da sauri ta buɗe baki ta ce, "Ciki fa kace, yaya?" Ya ce, "Ƙwarai ko da gaske, hakan nake faɗa miki. Na faɗa wa Hajiya mata ce to a gaishe ki da jiki." Da sauri ta ce, "Na shiga uku, yaya. To me yasa ka faɗa wa Hajiya dan Allah? Kai shikenan, wai daga yin abu shikenan kawai ka faɗa Hajiya. To wai ma waye ce maka ina da ciki? Ni fa bani da komai." Kairat na magananta tare da hawaye. Da sauri ya Nabil ya ce, "Shine kuma har da kuka? To ya isa, ba za ma a ƙara ba." Hannu yasa yana share mata hawaye. Nabil ya ce, "Yawwa sister, na yi magana da Hajiya, za ta kawo mana mai aiki wadda za ta riƙa taya ki shara da wanke-wanke da sauransu, amma dai banda abinci, ba na son abincin kowa in ba naki ba. Duk lokacin da kika ji zaki iya sai ki mana abinci, idan kuma ba za ki iya ba kar ki matsa kanki, ban ce dole ki ba, ki bari, kin ji ko?" Ta ce, "Na ji yayana." Ya ce, "To shikenan. Na Allah sister, ki kama kanki, ko da ta zo ba wai na ban hana ki hira da ita ba, amma kuma kar ki yi abubuwan su yawa. Iyakacin ta falo sai kuma kicin, ban yadda ta shiga ɗakin mu ko naki ba, kin ji ko? Ba na so." Kairat ta ce, "Ba damuwa." Nabil ya ce, "To ban yadda kuma wani ya shigo gida ya gane mana sirrin mu ba, dan Allah ki kula, ki kama kanki, kin ji? Ba na so dan Allah, na san halinki." Dariya kawai Kairat ta yi, sannan ta ce, "Ai da ne wannan shirmen ɗin." Nabil ya ce, "To shikenan, yanzu kin girma ko? Allah dai ya sa al'amuran ƙanwata su canza, domin komai da nata abin so ne." Dariya kawai duka suka yi. Ana cikin haka kuwa cikin sa'a Hajiya ta sama musu mai aiki. Babu musu ta ce za ta yi. Ya Haidar ne ya kai ta gidansu Kairat. Ranar kuma akwai Nabil a gida, da fara'ar sai ya amshe su. Nabil ya faɗa mata dokokinsa, ta ce ba damuwa. Ta miƙe, Nabil ya ce, "To baki faɗa mana sunanki ba." Ta ce, "Sunana Indo." "Ok, ba matsala." Da kanshi ya nuna mata lungu da saƙo na gidan, iya inda za ta riƙa tsayuwa, inda ya nuna mata komai banda ɗakunan su. Indo mai aiki ba laifi, za ta iya kai kimanin shekara 40 ko da 5. Don haka Nabil ya ce, "To sai dai Kairat ki kira ta da Inna, saboda wannan ba yarinya ba ce." Zaman Inna da Kairat da ya kasance cikin girmamawa. Kullum sun tashi, da yake ba wani ayyuka ba ne ma, sai dai kawai ta ɗan taya ta zama ne. Kuɗin motar ta da yake bata 1,000, yana ba wa Inna 500 kuɗin transport tsakanin gidansu da na Nabil ɗin zuwa Gwarinpa 500 ne, kuma drop ake ɗauko ta, shi yasa. Duk da haka kuma yana mata alkhairi. A ranar da yake da wadata ma har sama da haka yake bata, yana bata 1,000 ma duk haka zalika, kuma bai hana shi ya mata alkhairi ba ga salarinta. Ita kanta Kairat ba a barta a baya ba wajen kyautata ma Inna. Cikin Kairat yana da wata 3, misalin ƙarfe 2:30 cikin bacci Kairat ta ji cikinta na juyawa. A birkice ta farka tare da saukowa daga gado. Tuni jini ya balle yana zuba. Tana kwaɗa wa yanta kira, amma ina, bacci yayi awon gaba da shi. Ganin jinin da ke zubo mata ne yasa take ihu. Ihun da take ne yasa ya tashi a birkice tare da dubo ta, tana faɗin, "Yaya, ka taimake ni, zan mutu, zan mutu." Da sauri ya kunna wuta.
Kawai ya ganta kwance cikin jini. Ita ko Kairat babu abin da take sai salati. Shi ko Nabil cewa ke, "Sister, me zan gani?" Kafin ta yi magana ta suma ma. A guje ya ɗauke ta ya toilet da ita, ruwa ya zo haɗa mata ta da hayyacinta, ya ɗauke ta zuwa inda ya wanke ya gyara mata komai. Gadon da ya lalace ya gyara, ga uban jinin da ke zuba mata kamar menene. Haka zalika wani irin yanayi kawai safarsa ya ɗauko ya sa ce ta daure ta tsaya, hannunsa ya sa ya kawo ya ciro ragowar jinin nan, sannan ya mata allura. Lokacin da ya lura ai Kairat kan mata su ma. Bayan da ya gama ne ya sa mata ruwa inda ta farfaɗo, ya mata allura tare da ya mata wanka da ruwan sanyi. Ya ɗauke ta zuwa gado ya kwantar da ita gefen da bai lalace ba. Ganin yadda jini ya zuba ne ya sa Nabil ya buɗe wardrobe ya ɗauko abubuwan da ya kamata ya sa mata tare da gyara mata komai na abin da ya kamata. Kafin ya gama ya kwashe komai, gadon nan ya ɓaci, duk abin da ya ɓaci ya gyara kawai, ya sake ya ɗauko ya yi mata duk abin da ya kamata. Da ya ga haka zanin ta ya ɗauko inda ya komai ya dunkula kawai ya dunkula shi, sannan ya buɗe kafanta ya saka mata tsakanin cinyarta. Yana sawa kuwa ya haɗa mata kafar ɗin. Kairat tana bacci bata san abin da ke faruwa ba. Allura ya yi mata, da haka ne ya ɓata mata zannuwa har uku. Ganin abin zai yawa ne yasa ya kira Hajiya. Ringing ɗaya kawai tana ɗagawa da sauri ta kunna wutan ɗakin, ta dubi agogo ƙarfe 4 saura. Kin ɗaga wayar ta sai da ta tada Abba da ke kwance gefe ta miƙa masa ya duba ya ce, "Nabil ne fa." Ta amsa tare da cewar, "Lafiya da wannan dare?" Kafin ta yi receiving wayar ta tsinke. Tana ƙoƙarin buga masa kira ya sake shigowa. Da sauri ta yi receiving tare da cewar, "Hello Nabil, lafiya?" Ya ce, "Hajiya, sister na ba ta da lafiya, Hajiya ku taimake ni." A razane Hajiya ta ce, "Subhanallah, to me ya same ta?" Kafin ta yi magana ya kashe waya. Da sauri Abba ya miƙe ce, "Tashi mu tafi, mu tafi." Hajiya da Alhaji suka ce, Hajiya ta ce, "Bai kamata mu bar gida ba kowa ba, ki bari mu je, duk abin da ake ciki ne zan sanar da ke." Ɗakin su ya Haidar kawai nufa ya tashe su. Kafin ma Hajiya ta shirya ina Haidar ya fito da mota. Hajiya na shiga Haidar ya ja mota. Ya Nabil ne tattara kayan da ya ɓaci da jini duka ya zuba gefe, ya hau gadon nan daidai lokacin da ta zauna. Ido ya zuba mata, ko motsi ba ta yi, baccinta da bambancinta da gawa numfashin da ke fita ne kawai. Hon ɗin da Nabil ya ji ne da sauri ya buɗe musu gate suka shigo. Ganin daga shi sai Shotnegansa ne yasa Haidar ya ce, "Lafiya dai yaya?" Kai kawai ya girgiza masa suka shige ciki ɗakin Kairat da suka shiga kai tsaye suna shiga Hajiya ta yi salati ganin yadda jini ya zuba ko ina, kuma kayan da Nabil ya tara su a gefe wadda duk ya sa mata. Gefen gado Nabil ya zauna, hannu Hajiya ta sa ta buɗe bargon da ke rufe da shi wadda aka rufe Kairat. Da sauri ya riƙe bargon tare da cewar babu komai a jikinta. Hajiya ta ce, "Nabil, garin ya haka ta faru? Me ya faru da ita? Faɗuwa ta yi?" Daga nan Nabil ya yi wa Hajiya bayani iya abin da ya sani wadda ya faru. Hajiya ta yi salati tare da cewar bata yarda ba, ruwa baya tsami banza, lallai ya bincika dalilin faruwan haka. Nabil har da rantsuwar shi, amma Hajiya ta ki yarda. Hajiya ta ce, "Tashi ka ɗauko kayan da za a sa mata." Ya miƙe ya buɗe wardrobe, doguwar riga ya ɗauko, miƙe ya Hajiya tare da hanyar waje ya nufa. Haidar shi ne ya taimaka wa Hajiya aka saka wa Kairat. Bayan sun shirya ta ne ta ce, "Mu je." Ɗaukar ta kawai tsabi ya yi tare da kwantar da ita, ya jawo bargo rufe ta, ya koma ɗakin shi ya shirya. Ta ce, "Haidar, su fita da katifan." Suna fita ko suka yi waje, sannan tana buƙatar wanki, idan ba a wanke ba to ba za a ɗakin ba zai daina wari ba. Bayan fitar su ne ya Nabil ya kwashe kayan da suka ɓaci da jini ya sa a washing machine ya wanke ta, ya shanya, sannan ya wanka tare da sallar asuba. Yana idarwa kuwa kusa da sistan shi ya kwanta. Hajiya kuma da ya Haidar suna falo. Da misalin ƙarfe 10 sai ga Abba ya shigo falo, duka suka miƙe. Haidar suka masa sannu da zuwa. Ɗakin kare suka shiga. Lokacin bacci ya ɗauki Nabil. Haidar ne ya tada shi ce, "Ya ka tashi, ga Abba ya zo." Kan two step ɗin da ke wurin nan two seater kai Abba ya zauna. Har Nabil ya duka gaida Abba, ya amsa da cewar, "Ya mai jiki?" "Jiki da sauƙi Abba." Ya ce, "Nabil, garin ya hakan ta faru? Ajiya ta faɗa min, ban ji daɗi ba." Ya ce, "Ni ma ban sani ba." Yana magana cikin nuna matsanancin damuwa. Dafa kafaɗar shi Abba ya tare da cewar, "Kar ka damu, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Tun da hakan ya faru Allah ya duba ya ga hakan da shine mafi alkhairi, kuma tun da ka ga hakan mu yi godiya ga Allah. Dama ba mai rayuwa ba ne, kar ka damu, Allah zai kawo wani." Nabil ya ce, "Na gode Abba." Faruwar hakan ke da wuya can Kairat ta farka, inda ya katse musu hira da sauri. Ganin yadda take motsi kamar za ta miƙe ya sa Nabil zuwa gunta. Ɗago kanta ya ɗora akan cinyarsa. Kairat ko sai faman cewa take, "Ya ciki na, ciki na."
Nabil mancewa ya da iyayensa na gun, riƙe ta yi da ƙarfi tare da faɗin, "Sorry, my sister." Hawaye take. Nabil ya ce, "Please ki bar kuka." Hajiya na ganin haka ta ce wa Abba su zo su je falo. Suna fita Nabil yake rungume da abinsa, ba ta magana. Magana yake mata a kunne, shiru ta ta daina kuka. Kiran Abba ne ya sa shi miƙewa zuwa falo. Nabil yana zuwa falo, Abba ya ce, "Idan jikin nan ya matsa mata, mu je asibiti a duba cikin." Da sauri ya ce, "A'a Abba, duk abin da za a yi mata asibiti shi ne mata. Dama dole ne za ta yi kukan cikinta sakamakon ta iya yiwuwa wahalan da ta sha, sakamakon kuma kwaso ragowar jinin da ke ciki wadda na yi." Abba ce, "To Allah dai ya bata lafiya." Hajiya ta ce, "Ko za mu ɗauke ta mu koma gida ne?" Da sauri Nabila ce, "Hajiya, ba zai yiwu ba, a bar min matata." Nabila da Bash kuma zaman su dai sai a hankali. Wata irin kuncin da take ciki ne wadda ta gwammace ma ta bar gidan. Idan ta kai ƙara gun abbanta sai dai ya ce ta koma ta ci gaba da haƙuri, dama aure ya gaji haka. Idan abincinta ya ƙare, sai dai abbanta ya bata kuɗi ta siya wasu kayan abinci. Haka zalika ya sa babanta ya sama mata aiki a CBN, wato Central Bank na Najeriya, amma ba shi ya hana ta aiki. Tana ji tana gani ta rasa aikinta. Gashi baban Bash ɗin kuma baya kwanan gida, iyayensu sun yi faɗa har ma sun gaji, Bash ɗin ya bar su, ido kawai suka zuba masa. Kairat dai ta ji sauƙi a ɓangaren ta, babu laifi. Soyayya kuwa ango da amarya sai dai abin da ya gaba. Inda suka ci gaba, Nabil dai babu abin da yake matuƙar so a rayuwar shi kamar Kairat. Ita ma haka take ririta yayanta tamkar kwai a faranti, ga shagwaɓa kamar yar goye. A gefe guda kuwa, bayan wata 3 da rasa cikin da suka yi, Kairat ta sake samun wani ciki. Ko me ta ci baya zama, haka yasa Nabil ya sauke mata yin abinci. Idan yana dawowa daga aiki, gidan Hajiya zai biya karɓo abinci sai ya ƙariso gida. Kairat ruwan Lipton kawai take sha ya zauna mata a ciki, shi ma babu siga za ta sha. Haka yasa ta rame sosai, ta yi fari ba kaɗan ba. Nabil ya yi faɗa har ya gaji, gashi kuma kullum ba yadda zai da ita, ga kasala, jiki babu ƙarfi. Haka yasa lokaci lokaci yake mata ƙare ruwa ko za ta ji ƙarfi. Duk wani aikin da ya san tana yi ya sauke mata. Har yau bai yadda Indo mai aiki ta san halin da suke ciki ba, shi yasa kafin ya fita aiki yake gyara mata komai, ɗaki da sauransu, ya tafi. Idan babu bai da jama'a sosai yana gama komai, in ya ga mutane zai dawo gida. Duk ranar da ya dawo gida akan lokaci yakan samu Indo ya ce, "To ba matsala, ki je gida sai gobe kuma." Kusan tare suke rainon cikin nan. Motsi kaɗan Kairat idan ta Nabil zai tambayi dalili. Cikin Kairat dai yana kaiwa wata 4 ta fara jin ƙarfi, komai yana tafiya daidai, har tana cin abinci ya zauna, ba ta yawan aman da take nan. Nabil na ganin ciki ya fara motsi ne ya ɗauki Kairat suka je scanning, aka nuna musu baby boy. Ya yi murna sosai. Daga lokacin scanning nan Nabil ya rungumi Kairat har gun mota sai da suka je, yana kula da ita. Supermarket suka yi sayayya sosai na kayan baby suka koma gida. A haka suka ci gaba da renon ciki. Lokuta da dama Nabil na zaune da Kairat yana kula da ita sosai, yana kula da bebin shi. Hajiya kuwa bini bini za ta kira Nabil ko ta gajiya Kairat suke, haka zalika Abba ma. Bayan wata ɗaya cikin Kairat ya kai wata 5 kenan da kwanaki, ya Nabil ya dawo daga aiki zai shiga ciki. Motsin Indo ne ya sa shi juyowa, tana ganin shi da sauri ta kudundune hannunta kamar mai gyara zani, tare da cewar, "Doctor, sannu da dawowa, ya aiki?" Da fara'ar sai ce, "Alhamdulillah." Murmushi kawai ta yi. Zai shige ciki Indo ta ce, "Doctor, gashi, da Allah ka miƙa mata." Da sauri ya ce, "Menene?" Ta ce, "Juice ne da na ɗeba mata lokacin tana falo, lokacin da na ɗebo ban ganta ba." Nabil ya ce, "Ƙyale ta kawai, ba ta da aiki sai shan kayan zaƙi da sanyi, ba ta wani tausayin abin da ke cikinta." Yana magana tare da shigewa ciki. Nabil yana shiga ya same ta bakin gado, daga ita sai bes. Kairat ya sa yana tana masa sannu. Nabil ya ce, "Ya gida dai?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta miƙe ta cire kayan, ya miƙe cire kayan jikinsa kai. Sai da ya gama tuɓewa sannan ya rungume Kairat bayan tallafo cikinta. Daidai lokacin da cikin ya motsi ya ce, "Kai abbana, ka yi haƙuri, mamanka tana baka ruwan sanyi ko? Ka yi haƙuri, saboda haka kar ka damu." Kairat ta yi dariya sannan ta ce, "To shikenan, ai zafi nake ji a cikin." Nabil ya ce, "Shi kuma baki tsoron kada ciwon sanyi ya kama shi?" Kairat ta ce, amma sallamar Indo ne ya katse su. Sai da Nabil ya ja jallabiyar sai ya ajiye gefe, yana tsaye a bakin tana tsaye bakin ƙofa ya sa cewa, "Mu je falo." Suna zuwa, muna zuwa kai. Ta ce, "Doctor, zan tafi gida kuma gobe ba zan samu zuwa ba." Da sauri Nabil ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ba na jin daɗi shi yasa." Ce, "Subhanallah, to bari na ɗauko abu na zo na duba ki, sai in baki maganin da ya kamata."
Komawa ya ɗauko jakar aikin shi, yana zuwa ya auna ta, ya ce, "To ni dai ban ga komai ba, kila dai gajiya ne, amma ga wannan, in kin fita ki sayi magani ki je gida." Rubuta mata magunguna ya bata tare da 3,000. Ta yi godiya sannan ta kama hanya. Shi ma ɗaki ya koma. Nabil yana alwalan mangariba ya tafi masallaci, Kairat kuma na idarwa. Ganin baya nan ne yasa ta ɗauki jus ɗin nan kawai wanda ya hana ta sha, kicin ta je ta sha iya shanta ta koma falo. Yana dawowa sai bai dawo gida ba sai da idar da isha sannan ya shigo falo suka zauna hira. To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata a cikin littafi na huɗu. Sai mu je zuwa littafi na biyar, littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, domin jin yadda za ta kasance. To menene matsalar? Wannan cikin ma zai tafi ne ko kuma yaya? Ban dai sani ba, Maman Usman za ta ba mu amsa a littafi na gaba. Mu je zuwa littafi na biyar wadda nan ba da jimawa ba zai zo gare ku. A huta lafiya.